A Jakadiya ce take kawo muku wannan rahoto da ɗumi-ɗumi, inda a yanzu muka ga shugaban ƙasar Ghana ya yi wata gayyata, wata gayyatar kuma inda ta yamutsa social media, ta yamutsa kafafen sadarwa, inda ya ce yana gayyatar shugabannin AES da su zo taron ECOWAS tofa. To ya ake ciki ne? Wannan magana da shugaban ƙasar Ghana ya yi ta yamutsa hazo fa, inda wasu da suke cikin ƙasashen AES ɗin suka ga ai ma wannan ma rainin hankali ne, yaya za a gaya masa haka? Wato ma ana ma nufin kenan wato shugabanninsu ma a jawo hankalinsu ma kenan su dawo AES. Wannan dai magana ta yamutsa hazo, inda ake ta yamaɗiɗi da ita, ake tattatawa da ita. Shin me yake faruwa ne? To ko dai ƙungiyar AES ɗin za ta koma ne can ECOWAS ɗin? To mu dai za mu fito mu gaya muku irin abubuwan da suke faruwa. Zancen gaskiya da kuma sahihin zance shine ECOWAS ɗin ne za ta yi taron bikin cika shekara 50. Shine shugaban ƙasar Ghana ya ga to ai bai kamata a bar wa'annan mutanen su ma ba a gayyace su ba, domin za a tattauna abin ci gaba ne da kuma irin abubuwan da za a dinga yi dai da dai sauransu. To ƙaƙa ƙara ƙaƙa, shin menene ra'ayinka akan wannan taro da za a yi? Rubuta mana a comment section, zai ba da citta. Shin za su je ko kuma dai ba za su je ba, ko kuma dai a ƙyale musu kayan su, a ƙyale muku kayan ku? To duk dai rubuta mana a comment section, ya kuke ganin wannan gayyata za ta zo? A'a, za a je ko kuma dai ba za a zo ba? Amma dai muna daku za mu kawo muku yadda rahoton za ta kaya. Amma dai shugaban ƙasar Ghana ya zo da ƙoƙon baransa ne wa AES, inda ya ce musu ya dai kamata su zo su halarci wannan taro da za a yi domin ci gaban ƙasa ce, kuma su ma ƙasarsu za ta ci gaba, su zo su ma su ɗan koyi wasu abubuwa. To amma ba mu san dai me wace wainar da ake toyawa ba, amma rubuta mana a comment section, kai menene ra'ayinka ko kuma ke menene ra'ayinki akan wannan taro da za a yi? Su je su yi abin su ko kuma dai a zo dai a haɗu dai a yi? To dai rubuta mana a comment section. Jakadiyar Arewa ce take kawo muku wannan rahoto da ɗumi-ɗumi, don wannan da ya ma fi a ce da ɗumi-ɗumi da tirarensa yake wannan labarin. So ka rubuta mana a comment section, sannan ka mana sharing wa 'yan uwanka da abokan arziki waɗanda ba su san waɗannan labarin ba, to fa su sani ga abin da ake so a yi kuma ga abin da ake so a ƙulla. So alheri ne ko akasin haka? Rubuta mana a comment section, za mu zo za mu tattauna dai irin idan kuma an yi ko kuma ba a yi ba. Jakadiyar Arewa TV, mun gode.